Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sharfaɗi, kamar yadda ka samu labari, yau ne da yamma akwai estate officer Mahmud a nan cikin Rumfa Kwaleji ya kira ni ya ce to an bashi saƙo ya gaya mun an ba da umarni in tashi a gidana da ke cikin staff quarters na Rumfa Kwaleji awa 24. Ya ce to amma ga lambar principal nan ya neme ka bai same ka ba, shi ma shi ya bashi umarnin. Alhamdulillah, na kira mai girma principal, ya ce eh gaskiya ne, don shi ya kamata ma ya gaya min da kansa, amma sai ya aika a gaya min. Ya ce an ba shi shi ma umarni ya bani in bar gidana na cikin Rumfa Kwaleji awa 24. Sai in ce masa to yallaɓai, daga wa umarnin yake? Ya ce wacce ta bashi umarni ita ce famanan sakatariya ta ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, kuma yana kyautata zaton umarnin mai girma kwamishina ne. To saboda haka na ce to laifin me na yi? Sai ce shi ma wallahi bai san laifin da na yi ba, kawai dai an bashi umarni ya tashe ni, daga nan bai san komai ba a ciki. Sai ce to shikenan, madalla. To alhamdulillah, tun a yammacin yau ce to ƙarfe nawa? Sai ce 5 ɗin nan na yammacin yau Litinin zuwa ƙarfe 5 na yammacin gobe Talata in tashi a zo a ga gidan nan ba kowa. In kuma na ƙi tashi to duk abin da ya biyo baya dai ni na saya. Shikenan, alhamdulillah. Zuwa yanzu yan uwa da abokan arziki da ana ɗiban kaya ana rarrabawa inda suka dace, su kuma iyali zuwa goben sai kowacce ta tafi gidansu, kuma kafin mu ga hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi a tsakani. Kuma wannan ita ma ƙaddara ce ta biyu, ita ma mun karɓe ta kuma mun rungume ta hannu bibbiyu. Kuma ra'ayi na jam'iyyar APC muna nan ba mu canja ba, ra'ayinmu na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba mu canja ba, ra'ayinmu na Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba mu canja ba, kuma haka gwagwarmaya ta gada. Saboda haka idan wata mata zo muna roƙon Allah ya ba mu ikon cinyewa mu tsaya ƙyam da ƙafafuwanmu.
Amma ya kake kallon wannan mataki da aka ɗauka game da kai?
Ina ga wannan dalili ne na siyasa. Ita kuma dama duk ɗan gwagwarmayar siyasa ya gaji haka. Amma na yi mamakin yadda wato ma'aikatar ilimi, kuma inda nan ne gidan ilimi, wanda suke akwai dokoki na ɗan haya wanda ya kamata a mu'amalance shi, ya kuma kamata a kai shi kotu, ya kamata a tuhume shi, ya kamata ya kare kansa, amma duka wannan babu. Kaga gwamnatin da ta ji daɗin doka ta ji daɗin kotu, yanzu kuma yau kaga an koma ana yin abin da aka ga dama na ƙarfin iko. To ka san idan mai mulki ya bugu ai baka tarasa, sai ka kauce in ya taho. Shi sa kawai na zaɓi ban ma waiwayi duka wasu ƙa'idoji da dokoki wanda hakkina ne da ƴancina ne zan iya neman su a gaban kotu. To amma ni na riga na san wato ba wannan ba ne, sha'ani ne na siyasa. Ita kuma siyasar nan ka san kaifi ne da ita. Wannan ma kaɗan ne, dan za ka iya ganin ma abin da ya fi sama da haka.